Nan zaɓe ka zo ka dangwala wa Tinubu, ka dangwala wa gwamna, ka dangwala wa sanatoci, ka dangwala wa ɗan majalisar tarayya, ka dangwala wa ɗan majalisar jiha, ka tsaya a wajen akwatin. Duk abin da za a sai dai a yi. Ka tabbatar mun tada Kwankwaso, Kwankwaso bai motsi ba. Wannan karan Kwankwaso ta shiga aiki.
Insha Allah.
Sai Allah ya sa. Ƙarya ne, baƙo ne a Kano, zuwa duk ƙaryar banza mun.
Allah ta wani
Kano ta ce mu ne a Kano. Kuma zai gani a wannan zaɓen. Duk abin da zai faru a Kano sai zai faru, ko da tsiya ko da so.
Ba a jam'iyyar yake ba, nan take yana dawowa aka rushe jam'iyya, aka ba shi shugabanci, aka ce shine jagora. Nan kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan Kano, a cikin jam'iyya yake. Ba ma maganar Kano ba, uba ne a ƙasa. Duk gwamnonin da suke Najeriya ba na APC ba, idan suka ga mai girma gwamna suna girmama shi, saboda na farko ga gogiya, ga shekaru, ga kuma gogayya da ma'amala da mukamai da irike a baya, ana girmama shi tun daga jiha har zuwa gwamnatin tarayya, babu abin da bai riƙe ba. Na biyu, lokacin da na faɗa na ce Kwankwaso zai dawo, ya je an yi mitin da shi da waɗannan shugabannin jam'iyya da waɗansu mutane. Abin da ya nema shine a rusa jam'iyyar APC a jihar Kano. Shi fa ba gwamna ba ne, tsohon sanata ne, kuma ya ma gama aiki, ya tashi daga aiki, ya tsayar ya faɗi. In ma shi tsaya a kansa ya faɗi. Duk wannan abubuwan an yi su a jihar Kano, Kwankwaso ya faɗi, ba inda ya ci zaɓe. Duk zaɓuɓɓukan da aka tsayar ya faɗi, bai ci ba. Kuma shi ba jagora ba ne a ko'ina. Takarar shugaban ƙasa ma da Buhari ya kada shi. To kaga yaya zai yi kuma izo shi ba gwamna ba ne, tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne, tsohon wanda ya tsaye da yaransa aka kada su. To izo kuma ice a raba jam'iyyar APC a bashi rabi. Sannan kuma har da ba da shawara ya tura yaransa Buba Galadima cewar duk mutumin da yake cikin jam'iyyar PDP bai san ciyan kansa ba, duk mai hankali ya fita daga jam'iyyar PDP. Kaga idan yanzu Kwankwaso ya ce dan PDP ne, kaga abin da Buba Galadima ya faɗa kenan, shi kenan Kwankwaso bai da hankali, kaga ya fita.
Ra'ayin Buba Galadima?
Ba ra'ayin Buba, ba shi da wani ra'ayi. Ai da Buba Galadima ra'ayin da yake ra'ayin ba wanda ya fi shi ra'ayin Buhari, suka ɓata saboda Kwankwaso ya koma gurin Kwankwaso. Kuma tsara suka yi gaba ɗaya, haka su Buba Galadima ake wannan zaman, yaya za a yi a rusa a basu. Da suka ga an kikikaka, aka ce to ga gwamnoni da suka zo ma yanzu an ba su jagoranci, an ba Ben Ayade na Cross River jagoranci, an ba Matawalle. To ya kuma wanda yake cikin kujera za a zo a ce a'a, buɗa mana? Kuma ba irin Kwankwaso ɗin nan muna da su aƙalla ƙasara da yawa sun shigo jam'iyya ba su nemi komai ba. A kwanan nan ta kai ɗan takara ya yi sau uku yana yi, ya dawo ba abin da dawowa kawai ya shigo jam'iyya ya ce ya yarda da inganci na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ga wani shi ma ɗan takara ne na gwamna, AA Zaura, shi ma yana da jam'iyyarsa wadda ya sunanta Abda ta ko eh GPM mai guza, wadda shi ma a ciki yake.
GPM.
A ƙarshe ya dawo bai ce a bashi komai ba, kuma ikewa jam'iyya hidima, shi ma ina yin talla. Sannan lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya shigo, shi ma ba a yi komai da shi ba, yana shigowa Allah ya bayi sanata. To ka gaya min, duk waɗannan mutanen da suka zo suka shigo, shi Kwankwaso waye shi zai ce sai an yi tsari an bashi wani abu?
Amma nauyin su ɗaya ne a siyasar misali.
Nauyin ne kafin su yi, kafin Kwankwaso ya zama wani abu, duk waɗannan mutanen sun zama.
Wai tarin jama'a ta su ko da yaushe.
Tarin jama'a, ai shi yasa na bayi shawara, zamansa lafiya, ya dawo gurin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ranka ya daɗe, tare muke, mun daɗe sama da shekara 35 ko 36 muna da aminci, yanzu na dawo gurinka, kada mu yarda mutane 'yan jam'iyya da naka da nawa su haɗa mu, mun dawo za mu yi zumunci, na dawo jam'iyyar nan zan ba da gudunmuwa, abinda duk Allah yi na yarda da shi, kuma zan yi gagarumin biki don nuna wa mutane cewa na yarda da kai, ni kai ne za ka fara cire min jan hula ka ajiye shegiya a yadda ita, kamar inda aka yar a filin wannan taron da aka yi a karɓi yan Kwankwasiya. Ka gane yadda wannan hula, kaga wannan ana yin wannan tunda shi ya yi tsohon gwamna, ba sai an je fili an taru ba, a ji ofishin gwamna ya ɗauke ta a wurgar da ita, Allah ba ya kama ya riƙe ya je min in saka in tafi da ita Madobi, in je a ƙona yan Madobi su ga an ƙona hula Kwankwaso ja. Kaga an sami watan ka'ida ta farko ta yadda.
Duk wani mai jan hula da karan nan yayar, domin ga Ganduje ya cire ya Kwankwasa jan hula, kuma an jefa Abdullahi bai ya jefo min, na tafi Madobi na ɗaga ta sama na ƙona. Ɗan Madobi sun ɗebi tasu sun watsar. Sai a zo dama uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, menene matsalar mu? Amma ka riƙa cewa wai jama'a jama'a. To tunda Kwankwasa mai jama'a ne, ku Idris ku ka yana da jama'ar, dan Allah daga yanzu tunda bai samu biyan buƙata a inda zai shigo a PDP ba, ya ɗauko jam'iyyar PRP ko ya tafi wannan APDA ɗin wadda AA Zaura ibari, ko ya ɗauko sabuwa fil, sai ya tsayar gwamna, ya tsayar da gwamna, ya tsaya shugaban ƙasa, ya tsayar da dukkanin 'yan takarkaru na gwamnoni na jiha 38, ya ci zaɓe. Ai Janar Muhammadu Buhari haka yayi lokacin da aka kore shi daga jam'iyyar ANPP, ya ga duk abin da ine ma bai samu ba, PDP kuma ta hana shi rawar gaban hantsi, sai je ɗauko CPC, ya tafi je ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya tsaye da gwamnoni, kuma a ciki ma gwamna ɗaya ya samu na Nasarawa, Almakura, Tanko Almakura, ya samu sanatoci a Katsina da sauran gurare. To kaga Kwankwasa tun da mai jama'a ne, ya tsayar ya shiga sabuwar jam'iyya, domin nan ya tura Buba Galadima ya ce duk wanda yake cikin jam'iyyar PDP ba ta iya adawa ba, kuma ba za ta iya ba, ba za ta ci zaɓe ba, kuma duk wanda ya tsaya ciki bai da hankali. To kaga idan Buba Galadima Kwankwasa ya turo shi faɗi wannan kalma, kaga Kwankwasa ya fita daga PDP. Nan kuma APC ka'idojin da ya zo sun ƙi yiwuwa, domin shugabancin jam'iyya da 'yan uwansa gwamnoni ko me za su sai sun tuntuɓi mai girma gwamna. To kuma ga ka'idojin da aka saka masa, idan ba zai iya wannan ba, ya ga ba zai karɓi wannan ba, to iborin kunya ya koma ya ɗauko sabuwar jam'iyya, tunda kun ce ina jama'a, ya zo ga mu gashi ga kana.
Allah ya misali.